Damisar nan mai hatsari nau'in Jaguar ta tsira da ranta bayan samun rauni ta kuma faɗa wani babban kogi, kogin Rio Negro a ƙasar Brazil. Rundunar 'yan sanda a ƙasar Brazil tare da sashen taimako ga dabbobi SPET sun samu nasarar ceto wata damisar Jaguar daga kogin Rio Negro da ke yankin arewacin ƙasar ta Brazil. Jami'an SEFET, sashen kariya na Amazons, sun wallafa bidiyon a lokacin da ayyukan ceton yake gudana. Rahotanni sun bayyana cewa dabbar ta ji rauni a jikinta a sakamakon harbin bindiga yayin da jami'an suka same ta tana yunƙurin iyo a cikin ruwa domin ceton ranta kafin su yi amfani da dabaru gurin tabbatar da cewa sun ceci dabbar a raye. Bidiyo da hotuna waɗanda aka ɗauka a yayin aikin ceton ya nuna jami'an 'yan sanda da kuma jami'an ceto na SEFAT ƙarƙashin jagorancin rundunar Amazons suna amfani da kwale-kwale gurin tabbatar da cewa an janyo damisar zuwa bakin gaɓa a yayin da ake gudanar da ayyukan ceton. An yi nasarar ba wannan damisa ta Jaguar agajin gaggawa kafin daga bisani a tafi da ita gurin kula da dabbobi domin tabbatar da ƙoshin lafiyarta da kuma kula da yanayin jinya sakamakon raunin harbin bindigar da yake jikinta. Jami'an kula da gandun daji sun bayyana cewa Jaguar ɗin tana da rauni mai tsanani a gefen cikinta na hagu, inda izuwa yanzu suka bayyana cewa an fara gudanar da bincike domin gano wanda yake da hannu a gun harbin damisar. An bayyana damisar ta Jaguar a matsayin dabbar da ke barazanar ɓacewa daga yankin baki ɗaya, wanda dalili ya sanya cewa hukumomin ƙasar ta Brazil suka tsaurara matakai musamman akan dabbobin da suke da ƙarancin yawa wanda suke barazanar ɓacewa daga nahiyar baki ɗaya. Wata sanarwa da jami'an SEFAT suka fitar sun bayyana cewa sun samu labarin daga mazauna yankin ne, inda suka bayyana cewa an ga damisar tana iyo a cikin ruwa cikin yanayin jigata da alamun harbin bindiga, ma'ana jina-jina da alamun harbin bindiga a tattare da ita. Jami'an na SEFAT sun bayyana cewa godiya ga jami'an tsaronmu kasancewar sun yi nasarar zuwa tare da ceton rayuwar damisar Jaguar ɗin cikin hanzari, wanda aka bayyana aikin a matsayin wani gagarumin aiki wanda ya yi nasara. An bayyana cewa wannan nau'in dabba ta Jaguar na damisa ta kasance dabba mafi ƙarfi a cikin namun dajin da ke kudancin ƙasar ta Amurka. Sannan jami'an na SEFAT sun bayyana cewa dabbar na da muhimmiyar rawar da take takawa gurin daidaita tsarin halittu waɗanda suke rayuwa a yankin dajin na Amazons. Zuwa yanzu jami'an da SEFAT masu kula da gandun dajin da halittun da suke ciki sun fara gudanar da bincike domin nazari da kuma turke wanda ake zargi da harbin damisar, sai da har zuwa wannan lokaci masana tare da binciken ba su gabatar da abin da aka samu a cikin binciken ba har kawo wannan lokaci.